Bayanin sirrin samun kuɗi masu yawa daga taskar Allah, insha Allahu ta'ala.
Barka da zuwa Sabon Makabci TV. In yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu ta Sabon Makabci TV mai albarka, ku taimaka ku yi mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa. Ku yi mana liking, ku yi share su group group domin 'yan uwa su amfana. Mun gode da yi mana subscribe.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وعلى آله وصحابه وسلم والتابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Malamai na cikin wannan gida da shi ne da sharifai da 'yan wani almajirai, ina mana sallama da gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka ji sanarwa tun a baya, ma'ana tun jiya Juma'a kenan, muka yi alkawarin insha Allahu ta'ala yau Asabar in Allah Tabaraka wa ta'ala ya kama lafiya za mu kawo muku wannan sirri mai albarka. A sakamakon duba da yanayi da ake ciki da kuma ƙara matsowar sallah, na san a wasu ba su gama shirye-shiryen yadda za su yi su gudanar da hidimarsu ta sallah ba. Shi dai muka ga ya dace a ce mun kawo wannan sirri mai albarka, wanda insha Allahu ta'ala idan ka daure kai wannan aiki a yau, bijahi sayyidil anam, za ka ga Allah Tabaraka wa ta'ala ya biya maka buƙatarka in Allah ya so yarda. Kuma wannan sirri mai albarka ba wani lokaci aka ware masa wajen yi ba, amma dai ya fi cancanta a ce ka samu kamar dare haka dai, saboda an fi samun natsuwa ne da daddare wajen yin kowanne irin aiki. To idan ka bari, tunda aikin mai sauƙi ne ba wani yawa gare shi ba, sai ka yi shi kamar ka tashi kamar ƙarfe 1 ko ƙarfe 12:30 ko 12 ma dai duk za a iya fara wannan aiki insha Allahu ta'ala. Ya kamata ka samu turare mai ƙanshi, mai daɗin ƙanshi, ko da irin wanda ake zuba ₦50 ɗin nan ne, don akwai masu sayarwa irin ɗan tasa haka mara dai tsada sosai da za ka ce a zuba maka kuma su zuba maka. To ko da irinsa ne in ka samu, ko na feshi, kowane iri ne ma dai in ka samu, za ka iya fesawa jikinka lokacin da za ka yi wannan aiki. Carbinka da za ka yi amfani da shi, shi ma ka ɗan shafa masa turaren. Ba an ce dole sai na itace ba, kowane irin carbi ne za ka yi amfani da shi, za ka iya shafa masa wannan turaren, sai ka kama wannan aiki naka mai albarka. Sannan kafin ka fara wurudin za ka yi sallah ne raka'a huɗu. Fatiha, Alam nashraha ƙafa bakwai, Fatiha, Inna anzalnahu ƙafa bakwai, sai a zauna a yi tahiya a yi sallama. Sai a sake tashi a kawo wannan raka'a ta uku, Fatiha, Iza ja'a ƙafa bakwai, Fatiha, a Qul huwallahu ƙafa bakwai. Amma inda san samu ne, to ko da Allah ya sa ka yi wannan Qul huwallahu ƙafa bakwai, za ka iya yin Waƙi'a. Wanda bai iya karanta suratul Waqi'a ba zai iya yin wannan Qul huwallahu ƙafa bakwai. Duk wanda kai daga ciki yayi. In Waqi'a ce ita sura sau ɗaya ƙafa ɗaya ake karanta suratul Waqi'a ɗin. Idan kuma baka iya ba, sai ka karanta Qul huwallahu ƙafa bakwai, ita ma sai ka zauna kai tahiya ka yi sallama. Idan ka zauna kai tahiya kai sallama, za ka yi salatin Annabi 111, istingifari 111, hailala 111. To idan ka yi su haka, sai ka yi wannan wuridin wannan aya da kake gani ga ta nan a sama. Inna fatahna laka fatahan mubina, inna fatahna laka fatahan mubina, inna fatahna laka fatahan mubina. Haka za ka yi. To idan za ka yi shi ne kimanin 3,313, 3,313. Wannan aikin fa mujarrabin ne, kada wai kai tunanin a'a saboda ka ji an ce za a yi shi 3,313 kai tunanin wani aiki ne mai yawa. Wallahi wannan duk da ban san ƙarfin mustajabar wani ba, wannan aikin ka yi shi a daren yau bi iznillahi ta'ala, bi jahi sayyidil anam, lokaci ba zai ƙure maka ba, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka abin da za ka yi wannan hidimar sallah. Za ka iya fita ko da misali ₦100,000 kake so ka samu, insha Allahu ta'ala, Za ka fita ko ka tsinci wannan kuɗi, ko kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya turo wani wanda zai zo ya ɗauki wannan kuɗi ya baka na ɗawainiyar gidanka ko na hidimar sallar ka bijahi sayyidul anam. Wannan aikin wallahi mujarrabin ne, yan uwa, kada a yi sake da wannan aikin, a yi ƙoƙari a jarraba shi, wallahi yana da matuƙar amfani sosai. Wasu waɗanda suna jarrabawa wallahi suna matuƙar ƙoƙari sosai, mun sani na cikin wannan gidan, kuma suna turo mana da wallahi saƙo mai daɗi, su ce sun yi sun samu biyan buƙata. Saboda haka duk aikin da kuka ga mun kawo wallahi sai mun jarraba shi, saboda ba ma son mu kawo abin da ku kanku ku zo kuna kokonto ko muna kokonto a kansa. A ga waɗanda ba su gama ganewa ba ko kuma ba su gama fahimta ba yanda za a aiwatar da abin, to akwai namba ta waya da muke ɗorawa, za a iya yi mana magana ta WhatsApp ko a kira mu domin neman ƙarin bayani. Mun gode, mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.